Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku.
Masu sauraro, sai dai ku yi haƙuri da karatun nawa, za ku ji muryar tawa wata iri. Sakamakon murar da take damuna shi yasa muryar tawa ta yi haka.
Saboda haka idan ba a ji karatu kullum ba sai a yi haƙuri har Allah ya sa na samu lafiya. Na gode.
Zama ya gefen gado yana cire safar kafafuwansa, ya cire t-shirt ɗin jikinsa. Haɗe da jeans ya zauna, daga shi sai gajeren wando da singileti. Wayarsa ya ɗauka ya nemo lambar Momi, don duk abin da yake ɗaurewa kawai yake. Hankalinsa na kan iyayensa, musamman ita Momi ɗin. Momi na zaune kusa da Profesa tana mishi firfita, ta yi kiran ya shigo wayarta. Handsfree ta buɗe ta ɗaga wayar. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Momi, na sauka lafiya, yanzu haka ina masauki na gidan wani abokina da muka yi karatu da shi a Amerika." Alhamdulillah ta ce, ta ci gaba da cewa, "To Ubangiji Allah ya dafa maka, ya shiga cikin al'amuranka. Allah ya baka rabo mai amfani, kuma ka ci gaba da neman afuwa gurin Ubangiji." Ya ce, "Insha Allah Momi. Ya jikin Daddy? Ina fata dai da sauƙi." Ta ce, "Jiki alhamdulillah, idan ya har toilet ma ya shiga da kafafuwansa. Ka san sai a hankali tukunna." Ya ce, "Haka ne, Allah ya bashi lafiya." Ta amsa da amin. Kana suka yi sallama. Dukkanin suna jin wani sassauci cikin zuciyoyinsu. Tabbas duk wanda zai mika dukkanin al'amuransa ga Allah, babu shakka shi kuma zai daidaita masa su. Profesa da idonsa ke rufe duk ya ji maganganunsu tunda handsfree ta buɗe. Yana ji kamar ya tambaye ta wani gari Hafiz ɗin ya tafi. Sai dai ya daure ya shiru da bakinsa yana sake-sake. Tabbas ya san komai daren daɗewa idan ya gaji da yawon gidan abokai, dole ya dawo gida nemi gafararsa. Hafiz da Mubarak tare suka yi dinner da daddare, wanda Firdaus ta shirya musu abinci nau'i-nau'i masu daɗi da gamsarwa. Bayan sun kammala suka zauna a falo suna kallon tashar ƙwallon ƙafa. Sai misali 11 na dare Hafiz ya masa sallama ya nufi masaukinsa. Wanka ya kwanta cikin singileti da boxer, ya kwanta haɗe da ƙurawa silin ido. Da so samu ne a yanzu ya sami ɗebe mishi kewa. Gaskiya yana cikin wani irin yanayi. Kuma shi ba zai koma ƙazantacciyar hanya ba. Wannan ya bar ta har abada, ya yi wa Allah alƙawari kuma yana roƙonsa ya ba shi ikon riƙe alƙawarin da ya masa. Da Asiya wata mai kirki ce, da ta amince masa sun haɗa baki ya ɗauko ta a ɓoye ba tare da sanin mahaifin shi ba. Miƙewa ya zaune yana sake nazarin shawarar da zuciyarsa take ba shi. Wayarsa ya ɗauka ya duba ya ga 11:30. Ya san maybe dai yanzu sun yi bacci, amma dai bari ya gani. Lambar Momi ya kira, don dama Asiya da Farhana Profesa ya hana su riƙe waya, wai sai sun gama karatu. Asiya na zaune kan dardumar ɗakin da suke kwana a asibitin. Ta ji wayar Momi na ringing. Gashi ta yi bacci, Farhana ma haka. Miƙewa ta je ta ɗauki wayar tana dubawa. "My son," sunan da ta gani kan sikirin ɗin wayar. Sai da ta ji gabanta ya faɗi, dama addu'a take kan Allah ya sa duk inda ya nufa ya kare kansa ya kuma kau da kansa ga matan bariki. Babban abin da ya fi tsaya mata a rai shine kada damuwa ta sa ya fanɗare ya ci gaba da ashararancin da yake. Tana ƙoƙarin katsewa ta saurin ɗaga, amma bata ce komai ba. Tana jin sanda ya sauke ajiyar zuciya da faɗin, "Momi, baki bacci ba?" Ta ji ta wani iri saboda yadda ya magana cikin shagwaɓa. Shiru ta bata ce mishi komai ba. Ya sauke numfashi wanda sai da ta ji hucinsa. Ya ce, "Momi, na kasa bacci, ki bani Asiya, idan ba ta yi bacci ba za mu yi magana da ita." A hankali ta ce, "Momi ta yi bacci tun ɗazu." Da sauri ya miƙe zaune, jin muryar ta ya sake maƙalewar ya maraice murya da faɗin, "Ok baby, kina ji na ko?" Ta ce, "Mm." Ya ci gaba da cewa, "Ki yi min alfarma baby, kada rashin ki ya sanya na sake faɗawa wata masifar. Kin san yadda nake, ina so na zo na ɗauke ki ne idan an ɗan kwana biyu. Kin amince?" Ni ka ɗauke ni ka kai ni ina? Wai tukunna ma kana ina ne?"
Ya ce, ina Lagos tare da abokina, kin san Daddy ya kore ni. Ya ƙwace komai nasa, ya ce ke ma sai na sake ki. Ni kuwa ko da za a daɓa min wuƙa a maƙoshina ba zan sake ki ba, saboda ni kaɗai na san irin son da nake miki. Jikinta ne ya sanyi. Ta ce, gaskiya wannan shawarar taka ba mai yiwuwa ba ce. Kawai ka dawo gida ka ba Daddy haƙuri, na san ransa ne ya ɓaci shi ya sa yanke maka wannan hukuncin. Idan ka dawo ka ba shi haƙuri, ka nuna masa nadamar ka, zai yafe maka. Ya ce, baby, ba na jin zan iya dawowa yanzu, sai dai idan kin amince da buƙatata. Gaskiya ba zan iya yi watsawa Daddy ƙasa a ido ba. Ya ce, okay, yanzu kin fi so na ci gaba da ƙazantacciyar hanya ko? Shiru ta yi, ya ɗan buɗe murya ya ce, ki bani amsa mana. Ta ce, ka bari zan yi shawara. Sai kawai ta kashe wayar. Ɓacin rai ne ya sa shi ya shiga bin wayar da kallo. Dama ya sani kwata-kwata yarinyar nan ba 'yar haɗa rufawa kai asiri ba ce. Tsaki ya ja kawai ya miƙe ya shiga banɗaki ya watsa ruwa ko zai ji daɗin jikinsa. Zama ta gefen katifa ta dafe kumatuwanta, tunani take yi ko ta amince da shawararsa ne. Gaskiya ba ta so ya je ya lalace. Gashi yadda ta fahimce shi mugun taurin kai ne da shi, ba zai sake ta ba. Ya je ya ɗauko musu wani ciwon, to idan kuma ta bayan Hafiz ai bata kyauta wa Daddy ba. Mutumin da ke ƙaunarta da ƙaunar farin cikinta, tabbas idan ta masa haka ta watsa mashi ƙasa a ido. Shiru ta tana wani tunani. Idan Daddy ya sake samun sauƙi sosai, ta yanke shawarar tunkararsa da maganar. Tana so ko me za su yi su yi da saninsa, don ba ta so su munafurce shi, hakan zai janyo ransa ya ɓaci. Wannan shawarar ta yanke ta kuma bar ta a cikin zuciyarta kan cewar duk ranar da Daddy ɗin ya fito daga asibiti za ta same shi ta ba shi haƙuri kan hukuncin da ya yanke kan Hafiz ɗin. Washe gari da safiya Hafiz da Mubarak bayan sun yi break suka nufi babban kamfanin tare. Kai tsaye ofis ɗin mawallakin kamfanin suka nufa, Injiniya Ademo. Inyamuri ne fari tas da shi, ya ɗan kwana biyu a duniya. Ganin farko da ya yi wa Hafiz ya ji ya kwanta masa a rai. Mubarak ya masa cikakken bayani kan Hafiz ɗin da kuma matakin da yake kan karatunsa. Mr. Ademo ya karɓi takardun Hafiz yana duba, wani irin murmushi ya jawo Hafiz ya rungume shi. Cikin yanayin Hausa sai ya shiga yi masa bayani kan cewa ai ya san mahaifinsa Aliyu Adama, suna harkokin kasuwancinsu a tare, don wasu lokutan ma a gurinsa yake karɓar kaya. To shi ma Hafiz sai yanzu da ya masa bayanin ya gane shi, don sau tari zai ji mahaifin nasa na ambatar sunan Ademo Ade. Jikinsa ya sanyi don baya son mahaifin nasa ya san halin da yake ciki. Don haka da Mr. Ademo ya tambaye shi mahaifin nasa, sai kawai ce yana nan lafiya lau. Daga haka bai sake magana ba. Ademo ya miƙa masa wasu takardu ya ce ya je ya sa hannu ya kawo masa. Ya sa hannu ya karɓa suka fita tare da Mubarak. Hafiz ya cike takardun nan ya kai masa kamar yadda ya buƙata. Cikin farin ciki shi kuma ya nuna masa ofis ɗin da ya dace ya zauna domin gudanar da aikinsa. Gaskiya ya ji daɗin kasancewar Hafiz a kamfaninsa, ya san hakan zai kawo masa ci gaba sosai. To shi ma Hafiz ɗin ganin yadda mutumin ke farin ciki ya sanya ya ɗauki aniyar samar da abubuwan da za su sake bunƙasa kamfanin ta yadda zai shahara a duniya zama abin kwatance. Satinsa 2 a ma'aikatar ya ƙirƙiri abubuwa guda uku masu muhimmanci wanda ya janyo sauran kamfani suka fara kwaikwayon su. Hakan ya faranta ran Mr. Ademo, don dama shi mutum ne wanda yake son a yi kwaikwayonsa, kuma dai babu wanda yake so a ce wani ya fi shi, kullum so yake ya fi wani. Ya mallaka masa katon gida kusa da gidan Mubarak, sannan ya ba shi key na motoci guda biyu masu tsada. Kana kuma ya yanke masa albashi daidai da aikinsa da ƙoƙarinsa. Don cikin satuka 2 da Hafiz ya a kamfanin ya yi masifar samun alkhairi, musamman muhimman abubuwan da ya samar ga 'yan kasuwa a kamfanin nasu. Kuma kullum cikin zuwa ɗaukar kaya ake yi. Hafiz zai dinga ɗaukar albashi kimanin 400,000 duk wata, don har ya so ya ba Mubarak albashi da 50,000. Mubarak hakan bai dame shi ba, shi dai burinsa su gudu tare kuma su tsira tare. Cikin sati 2n da suka gabata Profesa ya fito daga asibitin, ya samu lafiya sosai. Yana aiki da kansa har yana ƙoƙarin komawa bakin aiki.
Dr. Hisham ya ce ya bari ya sake samun sauƙi tukunna. Ba dan ransa ya so ba ya zauna tsayin wata da sati 3 da ya yi a kwance a asibiti, al'amuran kamfaninsa ne ma suke su durƙushe, don kullum sai ya samu labarin abin da ke faruwa. Ma'aikata ba sa aiki, gashi ba sa kula da masu shige da fice. Wannan dalilin ya sanya hankalinsa ya tashi, sai ya soma nadama gami da dana sanin abin da ya kan Hafiz, saboda ya san da yana nan kamfaninsa ba zai samu tangarɗa ba. Abin ya dame shi sosai, ya dai shiru ne, gashi yana shakkun kiran wayar Hafiz ɗin. Dan ya san ko ya kira shi ba shi da abin da zai ce masa, tunda da shi ya kore shi daga cikin al'amuransa. Tun ranar da ya ga Momi na waya da shi nutsuwa yake yi shiru, ya yi ta sauraron su. Ita kuwa Momi tana sane take kira su yi hira da ɗanta, saboda ta sake ta daina damuwa, saboda ta riga ta san yaronta yana cikin farin ciki. Gashi Allah ya masa sauyi na alkhairi, ya samu aiki a babban kamfanin da ya shahara a duniya. Hafiz da ya mallaki gida da motocin hawa, sai kuma me? Matar aure ce, idan yana da ra'ayi zai iya auren kowace mace, tunda Allah ya bashi yanda za a yi. Maganar Asiya ko idan ta ga dama tana iya zama da shi, idan kuma bayan Profesa ɗin za ta bi, shikenan. Dan ta lura ita ma yarinyar kamar tana wahalar mata da ɗanta ne, shi yasa bata taɓa cewa da ita ta zauna da shi ba. Zaɓi yanzu ya rage nata. Bayan kwana 3, ranga-ranga aka fito da ita daga gidan Fasuma, mahaifiyarta na gyara hijab ɗinta. Ta yi saurin shiga bayan motar ta riƙe ta tana mata addu'a. Saratu ce ke wani irin sharara gudu kan kwalta tana yi tana kallon Safina da ke wani irin murkususu a bayan motar. Zuciyarta ce ta karye jin yadda Safina ke wani irin salati tana nishi da kiran sunan Allah. Sitiyarin motar ya dinga kwacewa daga hannunta, da ƙyar dai suka isa asibitin da take da fayil. Dama likitoci sun san matsalar ta don sun buƙaci a kwantar da ita, ita ta ƙi amincewa da hakan. Na haka kai sai ɗakin haihuwa suka wuce da ita. Nas ce ta sa safa a hannunta ta shiga duba ta. Ikon Allah, har yanzu bebin na zaune daram da duwawunsa. Gashi cikin har ya wuce lokacin haihuwarsa. Ya yi kusan wata 10. Babban likita ya shigo ɗakin ya duba ya ga halin da take ciki, da sauri ya sa hannu domin yi mata CS. Fasuma na jin wannan magana hankalinta ya tashi sosai. Nas ɗin ce ta ce ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za a yi aikin cikin sa'a. Yanzu mijinta muke so ya sa hannu a cikin takardar. Fasuma murya na rawa ta ce mijinta baya gari. Nas ɗin ta ce to a kira shi a waya a faɗa masa a ji me zai ce. Saratu ta ɗauko wayar Safina ta shiga laliban lambar Huzaifa. Ta dinga kiran lambarsa amma yana gani ya ƙi ya ɗauki kiran. Sai kawai ta kira ta Hafiz, lokacin yana ofis yana aiki ya ga kiran. Ganin lambar Safina ya sa jinin jikinsa tsinkewa. Wallahi shi har ya ma manta da ita. Ɗaukan wayar ya yi, muryarsa na rawa. Saratu ta shiga yi mashi bayani. Ya ce Huzaifa ya kamata ya kira ki faɗa masa. Ta ce ya ki ɗaukan wayar. Ajiyar zuciya ya sauke ce ba nas ɗin mu yi magana. Ta miƙa nas ɗin wayar suka gaisa. Ya ce ni ne mijin Safina, na amince a yi mata CS ɗin. Ta ce oke shi kenan. Kashe wayar ya dafe kansa gaba ɗaya, ji ya duk duniyar ta yi mishi zafi. To dama da mu ne muke tamu, shi kuma Allah yana tashi. Ana shirye-shiryen shiga da Safina ɗakin tiyata Allah ya karɓi ranta. Yayin da bebin cikinta ke ta wutsulniya yana shirye-shiryen shakar iskar duniya. Mutuwar Safina ba ta sanya an fasa shiga da ita tiyata ba, aka ɗora gawarta cikin wani gado aka tura ta zuwa ɗakin. Likitoci suka rufe akan gawar suna ƙoƙarin zakulo bebin da ke wutsulniya. Cikin ikon Allah suka samu nasarar ciro bebi girl gatuwar gaske. Hukuncin Allah kenan, Allah mai fitar da rayayye a cikin matacce. Safina tana tsoron mutuwa, Allah na santa da rahamarsa, ya karɓi ranta ta wannan hanyar. Ubangiji majikan bawansa ya wanke Safina tsaf, za ta tafi gare shi babu wani datti. Jama'a, yanzu da Safina ta amince da zubar da cikin nan, ta zo kuma ta mutu ta wannan hanyar, me kuke tunanin za ta faɗa wa Ubangijinta? Ƙalubale gare ku masu irin wannan ɗabi'ar, ku ji tsoron Allah, ku daina. Lokacin da su Fasuma mahaifiyar Safina suka samu labarin rasuwarta, gigicewa suka yi. Saratu yanke jiki ta ta faɗi. Harabar asibitin aljanu suka kada ita.
Haka suka sa ta ta dinga ajijiya tana ihu. Duk sai da ta ji wa kanta ciwo ta farfasa bakinta, sannan suka yi cilli da ita tsakiyar rana suka shemar da ita. Mutanen da ke jinya ne suka rufu a kanta suna taimakonta har ta dawo daidai. Duk ta firgice, nadamar rayuwa take. Fasuma kam idanuwanta a soye, addu'a kawai take wa ‘yarta Allah ya sada ta da rahamar Ubangiji. Babu shakka mutuwar Safina hutu ce a gare ta. Motar asibiti ce ta kasa har gidan, jama'a sun cika gidan, maƙota da 'yan uwan Fatsuma. Dan sun samu labarin rasuwar. Saratu jikinta a sanye ta nemi lambar Huzaifa ta faɗa masa halin da ake ciki. Bai wani nuna alhini sosai ba, ya ce gashi nan zai zo a yi jana'iza da shi. Ta kira Hafiz ta faɗa masa cewar an yi nasarar ciro ya mace, amma kuma Safina rai ya yi halinsa. Gaba ɗaya ji kansa yana juyawa cikin wani irin yanayi, ya miƙe tsaye yana kai kawo a ofis ɗin. Mubarak ya shigo ya gan shi cikin wani irin yanayi. Ya ce lafiya dai ko jikin daɗi ne ya motsa? Girgiza kansa yana goge gumin goshinsa ya ce wallahi matar abokina ce ta rasu a gurin haihuwa. Mubarak ya ce inna lillahi, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. A sanye ya amsa da amin. Yana ƙoƙarin zama kan kujerar Mubarak ya fita daga ofis ɗin, shi kuma ya shiga tunanin bebin da aka haifa. Addu'a yake Allah ya sa Huzaifa ya karɓi bebin a matsayin ‘yarsa. Ba don komai ba sai don gudun kada yarinyar ta taso cikin kuncin rayuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.